Ba na manta lokacin da kusan muke harkan wannan ɗebo ruwa daga kan kai. Ƙafata tana kaushi to the extent ɗin da sai na je gida ina saka reza ina ɗan yayyankewa. Jokingly sai sister ta take cewa, "Kai, in ka gama secondary me za ka yi?" Sai baban ta ce, "Ai wannan dakta zai zama."
Allah sarki.
Dakta zai zama. Sai ta kama dariya. Ta ce, "Wannan ne zai zama dakta? Daktan yan garuwa ko?"
Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon satin cikin shahararren shirinmu na Hasken Rayuwa, shirin da muka saba gayyato muku mutane daban-daban domin zama tare da su da kuma tattaunawa akan batutuwan da suka shafi rayuwarsu da kuma irin gwagwarmayar da suka yi har suka kai matakin da suke a kai, wanda na tabbata duk wanda ya saurara, insha Allah ba za ka rasa wani ilimi na musamman da za ka samu ba. A yau, a cikin ikon Allah, mun baza koma kuma mun yi babban kamu, mun kamo ɗaya daga cikin matasa kuma ma'aikacin lafiya kuma ɗan kasuwa kuma wanda ya kasance ya dai ratsa abubuwa da dama a rayuwa, wanda mun yi sa'a cikin ikon Allah ya amsa gayyatar mu. Yau gashi a cikin wannan fage namu. Mai girma Wazirin Galadiman Kunya, zan so ka yi wa masu sauraro sallama tare kuma da gabatar musu da kanka.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu jin mu da sauraron mu da ganin mu, barkanmu da wannan lokaci. Da fara dai suna na Aminu Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani da Aminu Ibrahim Kunya. Sannan a halin yanzu ina wakilta, ina da wata sarauta wacce take da alaƙa da Kunya, ta Wazirin Galadiman Kunya.
Masha Allah.
Wannan shine a taƙaice sunana.
To, masu sauraro, kamar yadda kuka ji mai babban bakon ya gabatar da sunansa, sunansa Aminu Ibrahim Abubakar, wanda aka fi sani da Aminu Ibrahim Kunya, kuma Wazirin Galadiman Kunya, Alhaji Abubakar Ibrahim Kunya, MD kuma CEO na Silvex International Company. Babban bakonmu, ba zan so ka fara gabatarwa da kanka, ko in ce zan so ka fara gabatar da kanka ga masu sauraronmu, ma'ana sunanka, inda aka haife ka, makarantar da ka ziyarta, musamman primary, secondary da ɗan sauransu, abubuwan da suke da alaƙa da tarihi na wanda ya shafi, za a ce tarihi na ni wane ne, ɗan kaza ɗan kaza da sauransu.
To, a gurguje dai, kamar yadda na faɗa a baya, sunana Aminu Ibrahim Kunya. An haife ni a cikin garin Kunya, unguwar Sambawa, Onaya Street. Na yi karatun primary ɗina a garin Kunya, Kunya Waje Primary School. Sannan daga bisani na tafi ƙaramar secondary ta bayan gari da ake cewa Government Secondary School Kunya. Wanda daga bisani bayan na gama ƙaramar secondary na ɗora da babbar secondary a dai still Government Secondary School Kunya.
Wato renon Kunya.
Renon Kunya gaba ɗaya.
Masha Allah.
Sannan daga bisani kuma bayan na gama secondary, Allah sai ya kuma azurta mu da samun sakamako mai kyau. Na gama secondary ɗina a 2008.
28.
Daga nan kuma sai muka tunkari jami'a, wanda hakan ta saka muka fara wani program na sharar fage a Bayero University Kano. Bayan na fara program ɗin sharar fage, na yi semester ɗaya, dama kuma na nemi admission a School of Nursing. Daga nan kuma sai admission ɗin School of Nursing ya fito, sai na ga kai, gara in tattara hankali na in tafi a School of Nursing saboda za ta fi min sauƙin gamawa.
Za ta fi, tunda ita ba
Masha Allah, shekara 3 ne a taƙaice.
wannan maybe shekara 6 ko shekara 5.
Yawwa, na shiga 2009, na gama 2012. Daga bisani sai na fara aiki a asibitin Murtala ƙarƙashin hukumar gudanarwa ta asibitocin jihar Kano, Hospital Management Board. Baya da haka kuma, daga nan sai na sami scholarship program a dai shekarar 2013.
Baiwa.
Sai na tafi Misra, Egypt kenan, Al-Mansura University da take Egypt, sai na yi digiri na na farko a can.
A wace shekarar?
Daga shekarar 2013 zuwa 2016.
Na shekara 3 kenan.
Shekara 3 kenan, tun da dama already ina da Ina da wani program ɗin da na yi na basic, sai kawai aka topping ɗinsa up ya zama digiri.
Sai ka je ƙasar su Fir'auna. Sai aka yi securing ɗin digiri.
Yawwa. Wanda daga bisani na dawo, sai na kuma yi service a jihar Jigawa a shekarar 2017 zuwa da 18.
Kaga an haɗa kwali biyu.
Daga nan kuma bayan na dawo, sai na ɗora da karatu a Jami'ar Bayero, na yi postgraduate diploma.
Allah dai.
Bayan na yi postgraduate diploma, gwamnatin jihar Kano sai ta mai da mu College of Nursing. Na tafi Madobi, nan na fara koyarwa 2018 zuwa 2019. Daga nan sai aka ƙara kaɗa wata sabuwar ƙararrawa ta karatu na masters.
Masha Allah.
Nan ma sai muka tafi India, na yi Masters of Public Health a wata jami'a da ake kira PP Savani University da take jihar Gujarat a India. Bayan na dawo kuma, sai ya kasance an dakatar da ni a aikin gwamnati a taƙaice lokacin nan, saboda sha'anin siyasa tsakanin gwamnatin da ta gabata da kuma gwamnatin da take ci a lokacin. Kawai sai wannan abin ya shafe mu.
To, ta yaya aka ya shafe ku?
A to, amma bari in ƙarasa maka tarihin kafin in zo zuwa ƙalubale ko?
To, mu je, mu je.
Yanzu ina baka brief ɗin karatun ne. Daga bisani bayan na dawo daga wannan karatu, sai kuma na koma aiki a college ɗin kuɗi ta Ɗan Sharif College of Nursing Sciences, wanda daga bisani kuma sai na koma jami'a. To amma dai na ɗan tsallake wani abu na kasuwanci. A shekarar 2017, lokacin da na gama digiri, na ɗan fara shiga kasuwa, ina ganin yaya harkar kasuwar take tafiya, wanda daga bisani still ba daina aka yi ba, ana ɗan taɓa can, a bubbuga can, a bubbuga can, sai kuma wanda ya kama har wannan lokacin ɗin da ana kasuwar, ana kuma yin karatun, amma dai aikin gwamnati kuma An daina aikin gwamnati.
Wassalamu alaikum.
Yau wato wannan shine a taƙaice, amma a halin yanzu ina digirin digirgir, ma'ana digiri na uku a jami'ar kuɗi ta Maryam Abacha American University.
American University.
Yawwa.
Ta wacce take a Nijar.
Wacce take a Nijar.
Masha Allah. To, masu sauraro, muna tare da mai girma Wazirin Galadiman Kunya, kuma a ɗaya daga cikin shahararru kuma ƙwararrun ma'aikatan lafiya ɓangaren jiya, kuma ɗan kasuwa wanda yake tsaye da ƙafarsa a cikin wannan shiri namu na Hasken Rayuwa, inda muka ɗan fara saurara kaɗan daga cikin tarihin rayuwarsa, kuma yanzu in Allah ya yarda za mu ci gaba da ga inda muka tsaya. Mai girma Waziri, kafin mu nisa, zan so in ji me ya ja hankalinka da har ka amince ka zo cikin wannan shiri namu na Hasken Rayuwa.
To, a taƙaice, duk abin da aka ce abu ne na matasa, hakikanin gaskiya yana da kyau mu ɗauke shi da muhimmanci, saboda mu dai matasan mu ne za mu ƙarfafi junanmu, mu ne za mu samo da hanyoyin da za mu ci da junanmu gaba. To kuma wannan wani abu ne na wata fasaha ce ta daban wanda wani ya some ta. To in har baka goyi bayan shi kun ɗabbaƙa ta ba, bai kamata kuma ka zama wanda za ka wargaza tafiyar ba. Kamata ya a ce at least duk wata gudunmawa da ka san za ka bayar, to kai ma ka zo ka bayar da wannan gudunmawa don ka tabbatar da cewar ka ƙarfafi waɗansu waɗanda suke da irin wannan tunanin don al'umma ta ci gaba. Wannan program ai ci gaban garinmu ne, da kuma duk duniyar nan ba da wani gari da ya wuce Kunya.
Gaskiya ne.
Ko da ina da wani waje da nake zaune, to Kunya ne a nan mahaifata take. Kaga in gari ya ci gaba, ai mun ci gaba ne. To abin a gode muku ne, a jinjina muku da wannan program da kuka fara.
To, muna godiya sosai, mai girma Wazirin Galadima. A kada mu nisa, saboda a lokacin da muka tambayi tarihin rayuwarka, ka ba mu tarihi musamman wanda ya shafi iya harkar karatu kawai. To amma za mu ɗan sake koma dai da baya hallau. A tambayar tamu shine, a yaya rayuwa ta kasance daga ƙuruciya?
To, rayuwa ce mai cike da ƙalubale sannan kuma da nasarori. Ita dama rayuwa ko da yaushe ai ba ta rabuwa da ƙalubale.
Ƙalubale na farko da bawa yake fara tunkara yana sauka a duniya da kuka ma yake farawa.
Gaskiya ne wannan.
To, ƙalubale mun fuskance shi daga yarinta, kusan tun kafin mu san kanmu. To amma kafin ƙalubalen an ɗan ji daɗi na wani lokaci. An haife mu cikin Ni'ima, da ƙarshe sai kasance ni'imar ta zo bata.
ni'ima. Bata.
Yawwa, daga bisani kuma haka aka ci gaba da cakuɗawa. Ba na mantawa, ƙalubalen farko da muka fara fuskanta shine rasuwar mahaifinmu.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya gafarta masa.
Allah ya masa rahama.
Kusan ya kasance mutum ne mai kula da iyalinsa yadda ya kamata gwargwadon ikonsa. To kuma daga baya sai kasance babu shi. Ina gama firamare mahaifina sai ya rasu.
Allah sarki.
Lokacin ina ɗan shekara 11. Daga baya bayan ya rasu, rayuwa kusan ta dai cakuɗa mu yadda ya kamata.
Ta juya.
Ta juya. Da yawa yawan yayye na, ina da yayye da yawa, kusan suna karatu su ma lokacin duka, kusan ba wanda ya kai munzalin a ce ya ma riƙe kansa.
Ballantana ya ɗauki wani.
Barantana ya ɗauki wani. To sai kasance wannan ƙalubale ne a wajen su da a wajen mu ƙananun. Sai kasance kusan gwagwarmaya ba wacce ba a yi ba, a shiga can, fita can. Duk wanda kusan yake shekarunmu ko wanda ya ɗan ɗari shekarunmu ko wanda yake kusa da shekarunmu ya san irin gwagwarmayar da aka yi.
Gaskiya ne.
To kusan ba na mantawa, daga cikin waɗansu gwagwarmayoyin da aka yi ya haɗa da yin sana'o'i. Ba na mantawa, mahaifiyarmu kusan Allah ya saka mata jajircewa, kusan za ta je ta yi sourcing ɗin kaya a kasuwa, ta samo kaya, ta sissiyo su, ta zo ta kasa mana. Kayan nan kayan koli ne, kayan silba ne na kayan cin abinci, turaren wuta, turaren ruwa, haka dai kaya kala-kala. In wannan ya toshe sai a koma wancan, in wancan ya toshe sai a koma wancan. Baya da wannan kuma, daga cikin waɗansu gwagwarmayoyin da muka yi har zuwa irin garuwa haka, a pushing ɗin ruwa a baro. Kusan ba na manta mukan je garin da yake kusa da Kunya.
Kaukai.
Kaukai. A je a ɗebo ruwa. To ba na manta ina secondary, haka za a tashi ni da asuba mu tafi Kaukai, mu je sai na yi sawu biyu na ruwa na kawo shi Kunya na siyar.
Allah sarki.
Dan abin da aka samu wani lokacin haka za a zo a A tafi makaranta.
Sannan a zo a tafi makaranta. Wato na fahimce ka, a tunda kusan lokacin da aka fara zuwa Kaukai, kamar ma kayi garuwa a nan kusa da famfon unguwa ku kenan.
Sosai, duk na yi wannan gwagwarmayar ta wannan garuwa.
Masu sauraro, ni ma fa na yi wannan gwagwarmaya da ni aka tafi Kaukai.
To haka zalika bana mantawa, kusan bayan na dawo na tafi makaranta, makaranta zan je kusan wajejen ƙarfe 9.
Ka makara.
Na makara.
Kana zuwa makaranta bulala ce.
Automatically Bulala ce, sai an dake ni dukan makara. Sau da yawa wasu daga cikin malamanmu ba san menene excuse ɗina ba.
Ƙalubalen
So haka zan je abin bulala in fuska. Akwai malamin da ma kusan shi dama automatically in ya ganni ma sai ya dake ni.
Kawai An yi ma saving ɗinta.
Dukan makara. An yi min saving ɗinta kawai, inda ya gani sai ya dake ni. To haka zalika kuma zan zama lamba ɗaya na wanda zai fita daga makaranta.
Allah sarki.
Zan taho gidan biredi. Zo akwai wani gidan biredi Amana a nan tsallaken titin nan.
Na nan bakin titin ko na can?
Nan Nan bakin titin nan, kusa da nan asibitin nan.
Na gane na
Wanda Isiyaku, marigayi Isiyaku, Allah ya ji kanshi, yake manaja.
Wanda Allah ka kule yake da zama yanzu.
Masha Allah. To haka zan zo gidan biredi nan, kusan duka aikin biredi nan ba abin da ban iya ba.
Tun daga kwaɓi, niƙa, mix, moli, Seti, Har gashi.
Tun daga duka duka aikin biredi. Duka. Dukka ba wanda ban iya ba. To amma wani lokacin abin da ni nake jin daɗi shine still ana yin waɗannan gwagwarmaya ko ba a daina karatu ba.
Allah sarki.
Still in duk baka je makaranta ba rana ɗaya, sai maman mu ta mana faɗa cewa me yasa kai skipping ɗin wannan ranar baka je makaranta ba.
Duk da wancan gwagwarmayar.
Duk da waccan gwagwarmaya. Su ma kuma sauran ƴan uwanmu duka kowa ya shiga tasa gwagwarmaya ta rayuwa, buga can, kaɗa can. Bana manta kusan Allah ya taimaki Galadima, lokacin nan kusan shi ma haka yake harkar printing da sauran waɗansu gwagwarmayoyi kala-kala. Yayan mu Nura shi ma haka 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 haka, sauran ƴan uwa kowa yana da irin tasa gwagwarmaya. Haka Buhari, kowa yana da tasa irin gwagwarmayar da yake yi.
Ta dai ya ga cewa ya rufa kansa asiri, kuma still Allah sai kare ciki, babu wanda za a ce yana wani abu na ba daidai ba ko abu na Asha ko kuma wani abu.
na asha. Ce mutum ya zama
Allah sai ya sa wata shiriya. Duk wannan effort ɗin da take yi ya kasance ana effort ɗin ya za a kula da kai, sannan kuma
ya za a kula da tarbiyya.
Ya za a kula da tarbiyya at the same time. Ba na manta ita kuma kafin lokacin da za mu gama secondary school sai Allah ya karɓi rayuwarta.
Katangar da ta rage ita ma ta kwanta.
Kaga katangar da ta rage ita ma ta kwanta.
Allah kai rahama kabarin su.
Amin ya Allah. To haka dai aka ci gaba da cakuɗawa, aka ci gaba da cakuɗawa, sauran yan uwan suna ƙarfafa juna haka haka. Bana manta kusan lokacin nan, lokacin da zan shiga School of Nursing, Galadima ya karɓo scholarship ɗinsa na local government. Haka ya ɗauki wannan kuɗin ya bani, na je na siyo form. To a haka a haka ana synergizing ɗin juna, ana
Shi ya haƙura da buƙatunsa.
Da buƙatunsa, yawwa.
Akan wannan ɗan abun
Yawwa, to akan ɗan wannan. To haka wannan zai supporting ɗin wancan, wancan zai supporting ɗin wancan, a haka aka ci gaba har aka kai kuma yi progressing. To da na shiga School of Nursing nan ma bana manta kusan gwagwarmayar ba daina aka yi ba. Still ina School of Nursing, in na zo zan je gidan biredi, sai na koma zuwa gidan biredin Murtala. Na dawo hutu zan yi aikin biredi, na yi aikin biredi, ɗan abin da na saving zan sai kayan abinci. Sannan kuma Allah ya sa su a School of Nursing suna ba da allowance. To kuma lokacin babban abin da na duba tsakanin bari na remedial program da School of Nursing shine a remedial program ba a ba da ko sisi banda scholarship din local government.
Ba a ba da
A School of Nursing kuma ana ba da wani allowance na 5,000. To kuma 5,000 ɗin lokacin kuɗi ne mai yawa.
Za ta iya
Tare da cewar kuma in ka gama School of Nursing akwai automatic job.
Allah sarki.
To duk sai na duba waɗannan advantages ɗin, Opportunities ɗin, sai na dropping ɗin program ɗin da nake na remedial.
Opportunities ɗin.
Lokacin ba na manta ma.
Oh, da kana
Na fara remedial first semester.
Kuma baka daina ba.
A UK.
Madadin, okay, I thought, na yi tunanin ko dropping ɗin remedial ɗin.
Eh, dropping ɗin ta ne ai da aka yi semester farko. To amma decision ɗin in bar remedial ɗin bai zo ba sai da na sami admission, na kuma yi tunanin cewa to ga advantages ɗin komawa in karanci harkar nursing.
bai zo ba sai daga baya.
Na cewa lokacin akwai 5000 allowance, akwai automatic job opportunity, sannan kuma ga tarin advantages ɗin harkar lafiya na cewar za ka taimaki al'umma da wannan karatun in kai.
kuma akwai albishir. ga dai tarin albarkatun da ke cikin aikin.
In fact, ba na manta kusan bayan kuma an gama karatun, sai kasance kusan fara aiki na asibitin Murtala ya ba da dama ta duk wanda zai je daga axis ɗin Kunya ko abin da ya shafi Kurna inda na ɗan zauna, to suna da wani mutum da za su tuntuɓa.
Kai tsaye.
Kai tsaye kawai in ka je, ni kuma zan wuce gaba a maka duk abin da za a maka na wanda yake da alaƙa da wannan harkar lafiya.
Sai ya zama na mun samu alfarma.
Sai ya zama na an samu alfarma, an samu sauƙi.
sauƙi, saboda da ka je asibiti ana shan wahala.
Yawwa, to wannan
saboda da wahala ka je asibiti baka sauka ba.
Sai ya zama wata dama ce ta a serving ɗin al'umma, ta taimaka al'umma yadda ya kamata. To daga bisani kuma bayan an je karatun an dawo, still na kuma koma asibitin Murtala. To amma dai daga nan kuma sai aka fara transitioning, na fara shiga kasuwa. Na fara shiga kasuwa. To kusan harkar kasuwa ta harka ce ta, yes, ina da intention ɗin yin kasuwar, sannan ina yin kasuwar yadda ya kamata. To amma ina samun kuma tallafi a ɓangaren kasuwar na cewa 'yan uwana 'yan kasuwa ne.
Yawa, 'yan uwanka.
In za ka yi wani wrong decision, za a ce maka ba shi za ka yi ba, wancan ne.
ba shi za ka yi ba, wannan za ka
In za ka yi decision, ba a yi guiding ɗinka yadda ya kamata.
sai a ce shi za ka yi ba.
To kusan A wannan gabar nake so in drawing ɗin attention ɗin Matasa.
Ba dai za ka je ka kai kanka inda za ka yi asara. matasa.
Sau da yawa kusan duka zai zama muna da interest ɗin mi kaza, mi kaza, mi kaza. To amma me idan kana so ka yi achieving ɗin abin da yake great, ma'ana babban abu, to kana fa buƙatar wani wanda zai ke guiding ɗinka, ya ce kaza ya kamata kai, kaza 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 kaza, shawarwari.
Kamar mentorship kenan.
Yawa, mentorship. A taƙaice kusan yana da matuƙar amfani, saboda kusan da wannan mentorship ɗin waɗansu decisions da za ka yi, waɗansu kamar zaɓin da za ka yi, in Allah ya taimake ka sai su zama An yi guiding ɗinsu, sun zama zaɓi ne wanda za su cimma nasara. Yawwa, sannan kuma sau da yawa kusan wannan abin zai baka dama, kuma ba sai wai ɗan uwa ba, wani lokacin za ga wata alaƙar ba ma lallai da ɗan uwan za ka yi ba, amma idan ka nuna cewar kana da shirin cewar ka koya ko a'a ka yi, sai ga Allah ya taimake ka, ka samu wanda zai taimaka maka.
To, mai girma Waziri, za mu so mu ji cikin irin wannan gwagwarmayar da aka yi, wani irin ƙalubale ne wanda ka fuskanta kuma ba za ka taɓa mantawa da shi ba, idan ka cire rasuwar mahaifi da mahaifiya da waccan ƙalubalen da aka taso na yarinta bayan, ko kuma ana cikin tafiya, musamman daga lokutan da ka gama secondary school, ka fara jami'a, ka fara a makarantar aikin koyon jinya, da fitarka ƙasar waje Misira, da fitarka Indiya, ko akwai wani ƙalubale a tsakiya wanda in ka kalla kawai sai dai ka ce, "Kai, rayuwa kenan, ai an yi kaza, an yi kaza, da ba ai kaza ba kuma da kaza ne"?
A to, ai ɗan adam kullum cikin ƙalubale yake. Yanzu in ka ɗauka ko wanda ya fi kowa kuɗi a Najeriya, ai yana da ƙalubale, ko ba haka bane ba?
Haka ne.
Yauwa, haka zalika mu ma muna da namu irin ƙalubalen. Ƙalubalen da kusan na fuskanta dai, babban ƙalubalen da na fuskanta, wanda kusan hakan kuma zan iya cewa sai zama wani alheri, shine lokacin da aka samu wannan rashin jituwa tsakanin gwamnati da kuma mu da muka tafi karatu na masters, wanda ya kasance mun tafi a tsagin wani ɓangare na siyasa, wani ɓangare na siyasa kuma ya dakatar da mu.
alheri ko
Daga wannan lokacin sai na gane cewar ai kusan rayuwar bata fara ta ƙare a inda nake tunani ba. Ma'ana, a matsayinka na matashi akwai buƙatar a ce ka faɗaɗa tunaninka. Komai akwai nasa advantage ɗin, akwai nasa disadvantage ɗin. Ma'ana, kamar alal misali harkar aiki, waɗansu da suke aiki za su ke jin cewar suna da security, suna da kuma access da albashi, don haka abu ne wanda ba zai tsaya ba, abu ne wanda zai iya sustaining ɗin rayuwarsu, ba sa buƙatar komai.
Ba sa buƙatar additional.
Ba sa buƙatar additional, tare da cewar ni kusan ban tsaya ba. Ko da na dawo lokacin nan daga karatun digiri na ɗaya, lokacin ba na manta, na koma postgraduate diploma, abubuwa wajen uku na haɗa. In je makaranta biyu ke karatu lokacin nan na postgraduate diploma, in je kasuwa, Sannan kuma in je aiki.
Ka je aiki. Kai jama'a.
To kaga abu ne wanda kusan gwagwarmaya ce mai yawan gaske.
A gwagwarmaya.
Ba na manta kuma da daddare haka zalika ina da wani ɗan ƙaramin kemis a unguwa. In na dawo kuma da daddare ma sai na tsaya a wannan kemis ɗin.
Hallau dai.
To sai kasance ba ma da wani lokacin in zauna in yi wasa ko in Yawwa, abubuwa.
Irin
To wannan tsayar da ni ɗin da aka yi daga aiki sai ya ƙara buɗe min ido cewar to lallai lallai fa dole ka faɗaɗa tunaninka.
To shi aiki kawai cewa aka yi an dakatar da kai, ko ko zaɓi aka baka cewar a'a, idan ka tafi karatu an dakatar da kai ne, ko kuma
Ai mun ciccike duka takardun da ya kamata mu ciccike. To amma daga bisani bayan mun tafi Indiya, mun je mun yi kamar wata 2, kawai sai muka ji albashi ya tsaya. To daga nan kuma shikenan albashi bai dawo ba. Kafin in dawo duka sai na yi shirin da zan yi na renewal ɗin license da haɗa takarduna. To amma kuma lokacin sai wata idea take ta zuwa mu cewar to fa idan ka ce harka aikin nan za ka yi, maybe kuma za ka iya ƙara tunkara irin wannan ƙalubalen makamancin wannan da sauransu. To ba za ka ce a'a gaba ɗaya ka bar sabga aiki ko harka aiki ba abu ne mai kyau ba. Kowa akwai hanyar cin abincinsa.
Haka ne.
Sannan kuma kowa akwai yadda ya kamata ya tsara rayuwar shi. To amma dai lokacin nan sai kasance ya saka min wata reminder na cewa ya kamata in zo kuma in yi focusing a harkar kasuwa, sannan in ga yaya zan in inganta kasuwar, sannan kuma yaya za a yi in yi wani tsari ma da cewar a'a ba ruwana da sabgar, in koma harkar aiki. Wanda daga bisani bayan wannan ƙalubalen ya faru, sai kuma ya kasance an samu transitioning daga harkar aiki zuwa kuma kasuwa completely.
Mai girma Waziri, za ya batun na iyali?
To, alhamdulillah, iyali akwai su, domin kuwa a'a, ɗaya ce, amma kai nawa kake da ita? Ina da ɗaya, matata ɗaya, ‘ya'yana uku.
Masha Allah.
Duka 'yan mata. Na yi aure shekarar 2017, 1st of January 2017, wanda ana nan ana ta
Ba ma yin abin nan.
cakuɗawa dai, alhamdulillah, yanzu shekara 9 kenan.
Allah sarki, to Allah ya yi albarka.
Amin.
Ita a kasuwa kuka, a makaranta kuka haɗu da ita ko
A makaranta muka haɗu da ita, abokiyar karatu na ce.
Masha Allah, ka ce kai kai ma'aikacin jinya, ita ma ma'aikaciyar jinya.
Muka samu fahimtar juna. Haka yake, haka yake.
Gudunmawar al'umma.
Haka yake.
Allah ya bada ƙarfin iko.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
Mai girma Waziri, za mu so mu ji menene wani kuskure da ka taɓa yi a rayuwa, kuma me ka koya daga gare shi?
To, kuskure, ka san shi fa kuskure sau da yawa wani lokacin ko ga mahalicinmu muka yi wani kuskure wanda tsakaninmu ne da shi. A matsayinka na ɗan adam, kuskure ba abin ka zo kai ta Yaɗawa ba ne ba.
yaɗawa ba ne ba. Amma idan muka misali, kamar aka ce kuskure, ta iya yiwa kamar mun san cewar wuta tana da zafi, in ka saka hannunka za ta ƙona ka. Maybe sai ka je sai ka samu garwashin wuta, sai ka ɗora hannu a kai, kaga za ka ji zafi. Gobe kuma in ka zo za ka yi ƙoƙarin ka ga ka kiyaye saboda ka ɗauki darasin jiya.
To, komai da ya faru a rayuwar mutum, kusan sai ka ga cewar idan ma wani abu ne ya zo na ba daidai ba, to imma dai ya koya maka darasi ne ko kuma dai ya ƙara maka ilimi ne. A dangane da kuskure, ni ɗan adam ne mai cike da kurakurai. So far dai a rayuwa zan ce ba abin da na gano wanda zan ce na yi capitalizing wanda nake jin
Ko irin misali a ce ka sai, ko irin misali a ce a kasuwa ka sai abu yau ba tare da bincike ba, kuma sai ka tashi siyarwa sai kai asara.
To ai ita Ita shi dama kasuwanci a koda yaushe abin da yake risk ne kake taking, ma'ana kasada ce kake ɗauke da ita.
duk irin wannan.
Za ka iya dacewa, za ka iya kuma samun akasin haka.
Kuma ko irin a gurin aiki Lokacin da ana asibiti, irin a ɗan tunda ku da kuke harka ta aikin jinya, musamman kula da mara lafiya, bashi magani da sauransu, irin ko da ya zamana a ce tunda harka ce mai cike da tsantsar dokoki, ya zamana a ce zaka ba mara lafiya magani ƙarfe 8, baka bashi ba sai irin 8:30, irin babu wani consequences da ya biyo baya, wanda a taƙaice dai ina so in ɗan ji cewar a'a, akwai wani abu da wata failure da ka ɗan taɓa yi, ka auna ka ce ka abu kaza ya ka bari in kiyaye shi.
To, magana ta gaskiya dai, ni wani abu da zai tsaya min a zuciya wanda za a ce wai ina ganin shi a matsayin abu da zan ta da na sani, har yanzu wani abu guda ɗaya Ba zan iya ba.
Ba wai da na sanin ba, abin da nake magana shine kamar wani abu da ka taɓa yi na by mistake, kamar yanzu misali sai zaka dafa taliya.
Gaskiya a practice ban taɓa yin wani abu wanda zan ce wai wai error bace ba.
Kamar yanzu sai zaka dafa taliya, sai ka saka mata gishiri.
Akwai wani abu da muke cewa medical error ko near miss error, wanda kamar sukan faru mafi aksari as a result of negligence. Ka gane? Kusan wani lokacin sakaci ne yake jawo irin waɗannan abubuwa. To, in banda yanzu kusan a rayuwa ta ma da na ɗan sassauta, amma da ina da bala'in jajircewa, kai har yanzu ma duk abin da aka ce min wannan abin ne wanda yake responsibility na ne, to zan iya bakin ƙoƙari na in ga na sauke shi. Zan iya bakin ƙoƙari na in ga na sauke cewar wannan abin da ya kamata in yi ne na yi shi. Kuma in zan yi shi, zan yi shi ne da imani a zuciyata na cewar gwargwadon yadda aka ce min in yi, haka nake yi. To, haka zalika a harkar kasuwa. Ita dama kasuwa ba za ta tafi ya kasance wai layi ɗaya ba ne ba. A'a, kulli yaumin kai aluja ba ne ba, kullum riba za ka ita ci ba. Dole dama akwai samu, akwai rashi a kasuwa. Akwai ranar da za ka iya bugawa ka samu riba, akwai ranar da kuma za ka iya bugawa a ce Wace wata ranar ma kuma za ka faɗa wani ramin da za ka daɗe kana ƙoƙarin ka fito.
bugawa a ce wacce ma kawai ta dawo. Yawwa, to Allah ya
To amma da in muka ɗauka a taƙaice, kusan daga fara tafiyar duka ma kasuwar har ma kuma aikin da kuma Duk abubuwan da aka yi a rayuwa, za a ce nasarorin da aka samu sun fi akasin Nasarorin da aka samu.
Da aka samu.
Kaga kusan duka harkar karatu ba tare da wata gargada ba haka aka yi shi aka gama. To haka harkar aikin ma ba tare da gargada ba haka aka yi shi aka gama.
Mai girma Wazirin Galadima, a kasancewar muna cikin wani yanayi da yake matasa su ne suke karɓar ragamar tafikar da komai da komai, kuma su matasan nan dai da muke kallo, kowa za ka ga akwai inda ya sa gaba.
Haka ne.
Matsayinka na matashi kuma ɗaya daga cikin matasa kuma mai kyakkyawan buri da kyakkyawan ƙudurin ganin goben matasa ta canza, tunda na tabbatar cewar kana ɗaya daga cikin matasan da suke son su ga 'yan uwansu matasa sun tashi tsaye, sun zama kamar yadda ka zama ko ma fiye da abin da ka zama.
Haka yake.
To kuma ga wani yanayi na tattalin arziki da muka fuskanta a ƙasar, za ka ga cewar tattalin arzikin ya kai yaranmu wasu ba sa iya zuwa makaranta, wasu sun shiga rayuwar da ba ita ya kamata a ce sun shiga ba. Wace irin gudunmawa ko kuma wani irin kira ko kuma yaya kake kallon wannan rayuwar tasu, musamman harkar faɗace-faɗace na daba da kuma harkar shaye-shaye da take taka muguwar muhimmiyar rawa wurin yanzu za ka ga cewar matasa waɗanda shekarunsu ma mu a lokacin da muka yi yarinta kamar su ba ma ta wannan muke yi ba. To amma su kuma yanzu ga su a daidai wannan lokacin za ka ga yaro ɗan shekara 15, 16 ko 14 ma sai ka gansa ya san sholisho, ya san wiwi, ya san sigari, ya san kaza, ya san kaza, wanda a lafiyance illa ne ga rayuwa, a lafiyance illa ne ga ƙwaƙwalwa, kuma illa ne ga ci gaban rayuwar ɗan adam. Yaya kake kallon batun, kuma wane irin shawara za a bayar a wannan gaɓar a matsayinka na ma'aikacin lafiya kuma wanda ya san harkar lafiya?
To, a taƙaice dai ka yi wannan magana akan wata gaɓa ta wacce muke alhinin wani abu da ya faru a Kano wanda yake da alaƙa da wannan tambaya. Kusan dukkaninmu nan za mu gani a social media maybe ko za mu ji a labarai na abin da ya faru a Ɗorayi.
Caranci.
Caranci, na wani ya shiga gida ya kashe mace da 'ya'yanta har guda Shida da ita kanta, kaga bakwai kenan.
shida.
Ya ƙarar da family ɗin gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To kaga wannan abu ne na sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kuma kamar yadda bincike-binciken na jami'an tsaro ya tabbatar shine kamar yana shaye-shaye shi da abokanan nasa, wanda kusan duk waɗannan abubuwan ba sa rasa nasaba da shaye-shaye dama. To ba abu ne da zai kasance wai responsibility mutum ɗaya ba, abu ne na an samu wani babban matsala a cikin al'umma da ya kamata kowa da kowa ya dage a ga ya za a yi a dakatar da wannan matsala, ya za a yi a canja wannan matsaloli waɗanda suke addaba al'umma. To kuma wannan matsaloli ba matsaloli ne da ni daga ɓarina na harkar lafiya a yadda zan ke kallo su shine matsaloli ne waɗanda suke da nasaba da tun daga kafin aure har zuwa kuma bayan an yi aure da kuma irin regulation na ma kamar daidaita tsarin iyali. Sau da yawa kusan mafi aksarin malamanmu da kusan masu faɗa a ji sai kaga kusan su suke ma ƙoƙarin a'a su nuna cewa burgewa shine ka haifi yara masu yawan gaske. To kuma sai kasance ƙwaƙwalwar al'ummarmu ba ta iya tantancewa da cewar a'a, shi fa ba yawa da zai zama ba Ba albarka ba ne ba abin da yake da muhimmanci ba.
albarka ba.
A'a, yawa mai bi alal misali in ma yawan ne, to ya kasance yawan sun zama productive al'umma ce. To amma za ka ga akwai wanda na sani kwandastan mota ne, matansa huɗu a garin nan kafin bar garin nan.
Ɗan gwagwarmaya.
Matansa huɗu, ‘'ya'yansa ni ban san adadin ‘'ya'yansa ba, ‘ya'ya da bala'in yawa yake da su.
Ya sarki.
To the extent ɗin da su waɗannan yaran kusan iyayensu mata ke da responsibility kula da su. Kaga kusan ba control akan tarbiyyarsu.
Babu.
Yawwa, to alal misali wannan abubuwan su ne suke jawo Irin a sami rashin daidaito wajen tarbiyyar iyalin da kuma abin da ya kamata a ce a community ana samu. To kusan shine ma kuma abin da yake jefa waɗansu yaran cikin halin shaye-shayen, wanda shi ma kaga kusan abu ne wanda idan yaro ya shiga shaye-shaye, baka san iyaka abin da zai iya aikata ba. Zai iya aikata komai, sata ce, fashi ne. Kai, sau da yawa ma akwai wani mataki da ake cewa na idan aka kai preoccupation na wannan abin shan da yaro zai ke samun craving, ko mai shaye-shaye zai ke samun wani kamar shauki na ya sha wannan abin mayan. In bai sha ba, to zai iya aiwatar da komai, zai iya kashe ma kowaye, ya ɗauki kuɗin ya je ya sai abin da zai sha. Kusan kaga kenan wannan shaye-shayen zai iya zama hanya ta kusan aikata laifuffuka, saboda a samu abin da ake so na wannan high ɗin da za a iya zuwa.
To, wace shawara za ka baya wa al'umma?
To, shawari shine duk wanda ya san cewa ba zai iya kula da 'ya'ya biyar ba, to kada ya sake ya haifi 'ya'ya biyar. Duk wanda ya san cewa ba zai iya kula da mata biyu ba, kada ya sake ya auri mata biyu. Duk wanda ya san ba zai iya kula da huɗu ba, kada ya sake ya huɗu. In ka san cewa mace ɗaya za ka iya kula da ita, to dage ka kula da wannan mace ɗayan. In ka san cewa 'ya'ya uku za ka iya kula da su, dage ka haifi 'ya'ya uku da za ka iya kula da su. Idan muka ɗora rayuwarmu akan wannan, kaga tun daga farko baka ɗora kanka responsibility ba. In ka san kuma baka da sana'a, kada ka je ka ɗauko 'yan mutane ka zo ka saka ta a cikin ƙangi, ka saka kanka a cikin ƙangi, saboda in da can kai kaɗai ne kake kula da kanka, to fa daga sanda ka ɗauko wata kun zama ku biyu, daga sanda ta haihu kun zama ku uku. To haka haka responsibility sai ka ga ya hau, kuma a ƙarshe sai ka ga an zo an shiga wani hali na ba za a iya kula da iyalin ba, sai ka ga kuma an samu matsala. Sannan kuma dole a jajirce da sana'a, dole a keeping ɗin al'umma su zama busy. Masu faɗa a ji da kuma gwamnati da mahukunta dole su zo su sama wa al'umma hanyoyin da za su samu yadda za su dogara da kansu.
To, mai girma Wazirin Galadima, za mu so zan ɗan ɗauke mu kaɗan mu shiga cikin kasuwa mu ji wani irin business ake yi a kasuwa.
To, a halin yanzu dai muna da kamfanin da muke kira Kunyasco International Limited, wanda ni ne managing general manager na Kunyasco International Limited, wanda office ɗinmu, babban office ɗinmu yake a kasuwar Singa. Bayan office ɗin kasuwar Singa, muna da kuma wurare a kasuwar Dawanau da 'yan sauran wurare. Sannan kuma a Silvex ina taimakon shi mai girma
Waziri
Galadima. Kusan a can ina deputy general manager, DGM kenan. To, shi wannan business ɗin namu, kusan abin da ya fi putting emphasis shine harkar kayan da suke da alaƙa da kayan noma da sauransu. Amma dai kusan mu a Kunyasco International Limited, harkar kayan abinci, shinkafa zuwa kuma fast moving commodities, su kusan muke ɗan yin harkokinsu, irin su Maggi, irin su taliya, irin su makaroni da sauransu. Yawwa, a branch ɗinmu da yake kasuwar Singa. Sai kuma branch ɗin da yake Dawanau, a harkar da ta shafi waken suya haka, kusan ita muke ɗan tattaɓawa kaɗan kaɗan.
To, Allah ya sanya albarka.
Sai kuma wani lokacin mukan shiga harkar mineral resources, amma shi ma through BF Continental Limited. Akwai ɗan uwana Buhari, wanda shi ne managing director na wani kamfani, BF Continental Limited. To, through nan muna shiga harkar mineral resources. To amma dai Kunyasco ɗin gwangwan ita ce kusan kamfaninmu wanda ni nake managing ɗin komai da komai wanda ya kamata yau.
Mai da hankali akan
To, amma sau da yawa kaga ita kasuwa ba za a zauna a babi ɗaya a ce abu ɗaya ake tafiya ba.
To, wani shawara za ka ba wa matasan 'yan kasuwa masu tasowa?
To, shawara shine duk abin da kasancewar wannan harkar kasuwar ka ce, Dole ka dage ka inganta ta, ka kuma kawo duk waɗansu tunane-tunane wanda za su saka kasuwan nan ta girma, ta faɗaɗa yadda ya kamata. Sannan kuma duk wani wanda kasancewar zai taimaki kasuwancinka, ka nemi ya za ka ƙulla mu'amala da shi. Sannan kuma kada ka taɓa tunanin wai a'a, akwai wani waje da yake da girman da ba za ka iya zuwa ba. Dole ma kuma ka saka a ranka cewar wannan kasuwancin naka dole yi nasara. Cikin yardar Allah sai ka ga yayi nasara. Amma the moment ka saka wa ranka cewar ai kana jin cewar ba za ka ci nasara ba, to ka samu matsala ta farko. To amma kana jin cewar yes, wata ranar maybe alal misali kamar wannan wajen naka na Kunya Photography zai zama wani waje da gaba ɗaya Najeriya ma ana maganarsa, to sai ka ga Allah ya ɗauke shi ya kai shi wurin. To yadda muke jin cewar kamfaninmu na Kunyesco, dama can tun asalin onset ɗinsa shine Kunyesco International Limited, ma'ana kamfani ne na duniya, ba wai
na Najeriya Continent guda ɗaya ba.
na Najeriya ba. Ko na continent guda ɗaya ba. To kuma takenmu shine muna da global vision, amma muna da African roots.
Global vision, African Wato mafarki na duniya.
African roots. Mafarki na duniya.
Da kuma jijiya daga Yawa, jijiyar mu daga arewa, daga Afirka.
Da kuma origin ɗinmu. daga Afirka. Yau wato burinmu a ce wata ranar irin duk wani inda wani kamfani ya shahara na duniya, shi ma ya shahara. To haka ya kamata a ce matasa suna irin wannan tunanin. Wannan kuma shine zai guiding ɗin duk wani abin da ya kamata a ce sun yi, shine kamar zai ke taimaka musu wajen tafikar da kasuwanci.
To, mai girma Wazirin Galadima, kasancewar yanzu ba rayuwa kake a cikin garin Kunya ba, yaya alaƙarka da matasa 'yan cikin garin Kunya take? Alaƙa ce, musamman idan na ce alaƙa ta yanzu, alaƙa ce da take generating ko take yaɗuwa kawai ta dalilin wani platform na social media, ko kuma a'a, yaya abin yake? Ma'ana ina so da ni da masu sauraro mu ji yaya kusancin alaƙarka da matasan Kunya bayan tashin ka daga garin, ya zama na cewar irin ai kai ruwa ta sha ne ko a'a?
Ah, kai ma ai shaida ne ta cewa akwai alaƙa.
Ai masu sauraro kuma.
Tun da yawa nakan ma zo da voluntary, har sai da abubuwa suka min yawa ne na daina iya zuwa voluntary services. To kuma apart from voluntary services, kusan akwai kaga platform ɗin da kai ma muna tare da kai a cikin Kunya Health Forum, wanda kusan through Kunya Health Forum ɗin nan ana ta tafikar da waɗansu abubuwa wanda kusan wani abun a cikin garin za a zo a yi, wani abun ma kuma wajen garin za a zo a yi. To baya da Kunya Health Forum, da yawa yawan waɗansu abubuwan da suke a harkar ilimi ko harkar lafiya ko harkar gudanarwa ta gari, yau kusan mukan shiga a yi da mu. Ba ma kuma iyakan mu kaɗai ba ma, waɗanda suke ba ma 'yan garin ba muna jawo su don su shigo su ma a yi da su. Ta yadda za mu ci gaba da garin yau.
Wato kyakkyawar alaƙa ku da su Kyakkyawar alaƙa ku da su ya sanya kuke iya janyo ra'ayinsu akan su zo su taimaki a cikin garin nan kuma.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Masha Allah.
Kuma baya da nan haka, duk abin da kaga cewa zai taimaki 'yan garin ku, za ka tsara ka gaya za ka je ka gabatar da shi a inda maybe kake da alfarma. Kamar alal misali, kusan ba wai na yi ne don in faɗi alkhairansa ba da ya yi ba, ko kuma an ce kaza kaza, akwai waɗansu tsarurruka na karatu kaga da kusan ake gudanarwa a garin nan, wanda kusan yana daga cikin wanda muke zuwa mu ɗan yi sourcing wasu Yau a'a, mai sourcing, mu nemo waɗanda suke da sha'awar waɗansu karatu, amma karatun da yake da alaƙa da maybe harkar noma da kuma Kiwo da abin da ya shafi haka.
A ɗan samo taro da sisi. kiwo. Harkar da ta shafi harkar agric.
Yau wato sai mu je mu gabatarwa da Galadima, mu ce muna so da Allah ya biya musu.
Allah sarki.
Sau da yawa kuma yakan ya biya ɗin. Yan cikin garin nan kuma ake ɗauka mafi aksarin lokuta. To wani lokacin kuma za ka ga wani abin da yake da alaƙa da wannan ɗin da ya kamata a ce shi ma an ɗan yi pushing ɗinsa, za ka ga an yi pushing an kai shi gaba don a ga cewar abu ya tafi daidai. To gaskiya akwai kyakkyawar alaƙa tsakanina da 'yan nan garin. Sannan kuma ko da yaushe ina jin cewar ni ɗan Kunya ne.
Sau da yawa wani gurin in na ma je na ji an ce Kunya, sai na juyo na ga wane ne sannan kuma na tambaye shi, kai ɗan Kunyan ne?
a gurin,
Kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan ina faɗa maka waje kenan. To kuma haka ɗan abu, duk abin da zai kusan faru a Kunya, mafi aksari waɗanda ma maybe alal misali ba kusa kusa muke da su ba, tunda ka ga a koda yaushe akwai waɗanda za ka ga kusa kuke da su, akwai wanda za ka ga maybe ba kusa kuke da su ba. In dai har na samu labari ko da ban zo ba, zan yi waya wani lokacin.
Gaskiya ne.
To ba za a ce alaƙa ce da an yanke ta ba.
Tabbas bisa alamu akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninka da 'yan uwanka matasa na wannan gari na Kunya mai albarka.
Akwai kyakkyawar alaƙa.
Mai girma Wazirin Galadima, kada mu cika ka da surutu, kasancewar akwai abubuwa. Za mu so mu ji wani mutum ne ya canza rayuwarka.
A mutumin da ya canza rayuwata, to mutanen da suka canza rayuwata da yawa, amma kusan za ka iya cewa akwai maybe sequential order na bayan wani sai wani, bayan wani sai wani, bayan wani sai wani. To magana ta gaskiya, in ka ɗauka, ban sani ba dai, maybe kana nufin a dangina ko kuma wajen dangina?
Nutshell, gabaki ɗaya.
In a nutshell, to completely wanda zan ce ya yi transforming ɗin rayuwata.
Wanda idan na ce, bari let me clarify saboda kada al'umma su ji zaton ko ka zaɓi wani ko ka bar. Idan na ce mutumin da ya canja rayuwarka, it could be za ta iya yiwa kamar wanda kawai kallonsa kai as a role model, ko kuma ya ce a'a, rayuwar wani tana burge ni, ya kamata a ce in yi transforming ɗin rayuwata.
To
Saboda tambayar tana da sarƙaƙiya, kada mutane su yi tunanin ko ka zaɓi wani ka bar wani.
To magana ta gaskiya, mai girma Galadima yayana Alhaji Abubakar kusan shine role model ɗina kuma guardian ɗina, kusan wanda kusan har yanzu kuma ana tare, ana kuma yin waɗansu abubuwa na mu'amala tare. To bayan shi kuma sai His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda kusan sau biyu yana biya mun scholarship. Bayan da biya mun scholarship kuma, shi ne ya fara ɗauka ta aikin gwamnati lokacin tenuwarsa ta biyun nan, bayan na gama School of Nursing, lokacin automatic appointment shi ya ba mu appointment. Daga bisani kuma ya ƙara biya mana scholarship.
Muku scholarship.
Sannan kuma
Kuma har bayan ya sauka daga gwamnati ma ya sake zuwa Ya sake yi.
muka ƙara komawa. Yau wato kaga waɗannan mutane biyu kusan su ne zan ce kusan tun da na taso dai a rayuwata su suka fi ba da gudunmawa sosai wajen transforming.
ba da gudunmawa sosai wurin transforming ɗin rayuwar ka, more especially ma Musamman shi a mai girma Galadima, tunda shi ne wanda kuke rayuwa tare, shi kuma tunda shi duk abin da zai baka, misali zai baka kai da shi ne, yayin da shi kuma mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, kaga sai an kaɗa ganga, kuna da yawa, watakila ma in dai ba irin haka ta kama ba, ba lalle ma kai tsaye ce ai wannan wane bane ba, ko kuma na mishi kaza, na mishi kaza.
Sosai kuwa, sosai kuwa. To amma dai wannan su ne in a nutshell. Sai kuma bayan an yi iyali, definitely iyali za su canja ka, kai ma za ka canja su. To wannan shine kusan a takaicen takaicewa. To amma bayan nan kuma akwai waɗanda za ga consistently kusan back to back suna supporting ɗinka.
Mai girma Wazirin Galadima, su manyan abokanka a garin nan?
Kamar irin Irin su Buhari, irin su Awwalu ƙanina, irin su Nura yayana, kusan duk back to back za ka ga akwai Support, akwai kuma alaƙa, kowa yana ba da nasa Contribution ɗin.
Buhari supporting ɗin. contribution ɗin.
Kai har mata ma, irin su Fa'iza, irin su Fauziya, duk kowa za ka ga yana da nasa support ɗin da zai baka in one way or another.
To, mai girma Wazirin Galadiman Kunya, zan so ka lissafa min mutum biyu a cikin manya-manyan abokanka a garin nan.
A abokanai na fa suna da yawa a garin nan.
Mutum biyu na ce ne. Mutum biyu.
A so kake in na faɗuwa ne ban faɗuwa na ba?
A'a, Ni dai mutum biyu na ce ka mutum biyu za ka ba mu a cikin manya-manyan abokanka.
Wannan ji haushi na. A suna da yawa gaskiya.
To ai shi ne aka ce
Sai dai ka bani space in lissafa maka kamar biyar maybe.
Wato guda biyun dai ba za su yi lissafu ba.
A guda biyu, in na faɗi ɗaya ban faɗi ɗaya ba, ɗaya zai ci.
A to ai ka ai guda biyu aka ce daman, ka faɗi wannan, ka faɗi wannan.
A suna da yawa gaskiya.
To shikenan, ma sauraro, Wazirin Galadima ya ji tsoron ansa wannan tambaya, ya ce ba zai iya ansa ba.
Akwai abokanai na da yawa a
ita kaɗai ya isa ya tabbatar muku da cewar ya ɗauki abokansa kowa equal, kuma yana ganin kowa da mutunci daidai yadda yake ganin cewar zai iya. Wanda gashi an masa tambaya an ce ya ba da sunan guda biyu, ya ma ce ba zai iya bayarwa ba saboda yana ganin in ya faɗi ɗaya bai faɗi ɗaya ba kamar bai ma saura adalci ba ne ba. Mai girma Wazirin Galadima, kasancewar lokaci yana tunkaro mu, zan so in ji menene nasara a rayuwarka, ma'ana menene kake kallon shi as an achievement, wani kayi setting goals ko kuma wani achievement goals da za ka iya cewa ai alhamdulillah, in abu ya tabbata to nasara ne.
To, ita nasara ka san wata aba ce da take da sarƙaƙiya. Wata aba ce da take da sarƙaƙiya. Abin da kake kallo shine a matsayin nasara, kana zuwa shi kuma sai ka ga ka ƙara setting ɗin wani goal ɗin kuma fiye da wannan.
Haka ne.
To amma dai a halin yanzu abin da ni na fi so a ce shine bayan nutsuwa da kwanciyar hankali da walwala ta iyali, to a ce kuma kamfaninmu na Kunyasco International ya ɗaukaka sosai.
na Kunyasco Ya ɗaukaka sosai.
Masha Allah. To kaga wannan shine abin da kusan yake priority.
Na kuma shi ne ake kan building yanzu.
Yawwa, shine kuma ake kan building yanzu.
Ake da fata da mafarki.
Dai an kai wani level, to amma dai still zaka ji no matter how you achieve, you still wanted to achieve more.
Gaskiya ne.
Yau wato in ka kuma shiga harkar kasuwa kai achieve yadda ya kamata, to maybe daga baya sai a kalli kuma waɗansu aspect ɗin na rayuwa.
Mai girma a Wazirin Galadima, kada mu tuya mu manta da albasa, muna ta faman kiran Wazirin Galadiman Kunya. A wace shawara gare ka zuwa ga masarautar Kunya wacce take da mai girma hakimi Alhaji Ali Ado Bayero? Wace irin shawara ko kuma wani irin tambihi kake da shi zuwa ga masarautar, kama daga kan ko yabo ne ko kuma wata shawara ce da kake ganin idan masarautar ta haɗa kai da kamar ta haɗa kai da masu bata shawara kamar Galadima, Ciroma da sauran Jarma, Tafida, cewar idan suka haɗa tunani guri guda za su iya samar da sabuwar Kunya ko kuma za su iya sabuwar da al'ummar, za su iya samar da sabuwar al'umma?
To ai shawari yanzu already kama kusan gama faɗan shawarwarin da zan faɗa.
To daga dai bakin ka muke so mu ji.
To a taƙaice wannan abu ne wanda kusan ko ma ban faɗa ba na san dukkansu kusan tun daga kan shi mai girma hakimin har zuwa kan mai girma Galadima, zuwa su mai girma Ciroma, Waziri da Tafida da sauran duk waɗansu 'yan majalisa masarautar nan ta hakimi, na san mutane ne masu tunanin ci da al'umman garin gaba da kuma ci da masarautar gaba. To kuma duk sanda ka sami irin mutane progressive irinsu, dama ka saka a ranka cewa to tabbas za a kawo wasu abubuwa waɗanda za su taimaki al'umma. To amma ala ayyi halin abu ne na mu a matsayin mu na 'yan gari ɗaiɗaiku da kuma maybe ƙungiyance da kuma sauran waɗansu mutane maybe waɗanda suke da wani maybe a special category. Alal misali, kamar ku da kuke 'yan jarida masu tasowa, za ku iya zuwa ku tunkari ɗaiɗaikunsu ko kuma a jimlatancensu ku kawo musu waɗansu ƙudure-ƙudure da kuke ganin cewar na ci gaba ne na gari, wanda na san insha Allahu kusan dukkansu za su ba ku lokaci. In dai har kuka tunkare su kuka ce kuna son ku gan su, to magana ce ta muku fixing time su ba ku. Dole na san duka suna da tight schedule.
Mai girma Wazirin Galadima, a gurguje saboda lokaci yana tunkaro mu, za mu naɗe tabarmar shirin. Ban sani ba ko akwai wani sauran saƙo da kake so ka isar ga al'ummar duniya baki ɗaya. Wannan za mu ɗan baka cikin mintuna da basu wuce sakan 60 ba, sai ka isar da saƙonka na ƙarshe ga masu sauraro.
To, Saƙona na ƙarshe da nake so in isar ga al'ummar garin Kunya, musamman ma matasa, shine kusan sau da yawa mafi aksarin matasan da muke tare da su shaida ne ta gwagwarmayar da muka yi
ake kan yi ma
da kuma wacce ake kan yi. To kada ya kasance wani a cikin matasa zai ke jin cewar shi bai kai ya samu wani abu ba na rayuwa ba, ko kuma a bai kai ya achieving ɗin wani abu ba. Sau da yawa in dai ka saka a ranka cewa kana so ka yi achieving ɗin kaza, kai kaza, kai kaza, sai kaga Allah ya buɗe maka hanyoyin da za ka iya achieving ɗin wannan abin da kake so kai achieving ɗin. Ba na manta lokacin da kusan muke harkan wannan ɗebo ruwa daga kau kai, ƙafata tana kaushi to the extent ɗin da sai na je gida ina saka reza ina ɗan yayyankewa. Jokingly sai sister ta take cewa, "Kai in ka gama secondary me za ka yi?" Sai baban ta ce, "Ai wannan dakta zai zama."
Allah sarki.
Dakta zai zama. Sai ta kama dariya, ta ce, "Wannan ne zai zama dakta, daktan yan gano ko?" To a taƙaice dai irin abu ne wanda ake ganin kamar is impossible saboda level ɗin da ake a lokacin, amma kuma it turns out to be possible, tunda in a matter of maybe like month ko year ko wani abu makamancin haka, maybe abinda dai ake tunanin na a zama wannan Ya tabbata.
Amma kuma ya tabbata.
To don haka a matsayinmu na matasa, kada muke jin cewa ba za mu iya achieving ɗin kaza ba, za mu iya achieving ɗin kaza ba, za mu iya achieving ɗin kaza ba. Duk abin da ka saka a ranka na cewa kana so kai achieving ɗin kaza, to za ka iya achieving. Amma me ya rage shine ka duba hanyoyin da za ka bi, ka tabbatar da cewa ka bi hanyoyi sahihai don a cimma wannan buri da ake so a cimma. Kada mutum ya bi haramtacciyar hanya, kada mutum ya bi hanyar da bata kamata ba. Mutum ya dage ya aiki tuƙuru don ya tabbatar da cewa ya inganta gobensa. Duk matashin da ya aiki tuƙuru ya inganta gobensa, to jibinsa zai ji daɗinta, sai ya ga cewa ta masa kyau sosai. Wannan shine shawara ta a taƙaice.
Shawarar ka ga matasa. To matasa manyan gobe, matasa ginshiƙin rayuwar al'umma, kun ji irin shawarwarin da mai girma Wazirin Galadima ya bayar. Kuma da wannan muke cewar za mu naɗe labule ko kuma za mu naɗe tabarmar shirin namu a daidai wannan lokaci. Muna miƙa saƙon godiya a madadin kafatanin dukkanin ma'aikatan Kunya Media bisa yadda mai girma Wazirin Galadima ya bar ayyukansa da uzurinsa ya yi tafiya mai nisa domin kawai ya zo ya halarci wannan shirin, wanda ba abun da ne wanda za a ce ba, abu ne na daraja, martaba da kuma ƙarawa mu, musamman ma mu ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da abin da muke yi. Mai girma Wazirin Galadima, muna godiya sosai. Allah kuma ya saka da alkhairi. Yadda ka zo nan lami lafiya muka gama hira lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya cikin iyalanka cikin kwanciyar hankali. Allah kuma ya sada ka da dukkanin wani alkhairi. Kuma masu sauraro, ba zan daina ɗaya tabarmar shirin ba sai na miƙa saƙon godiya ga Ale Nazifi, wanda shi ne ya rako Wazirin Galadima wannan wurin tattaunawa ta sai kuma abokan aiki na, injiniyoyinmu da kuma masu tace mana rahoto, waɗanda su ma suka ba mu gudunmawa sosai. Ni da na shirya kuma na gabatar, Ibrahim Hashim Sa'ad, nake cewa mu haɗu da ku a wani satin cikin wani shirin namu in Allah ya yarda, ta cikin kafar mu ta Kunya Media, gaskiya kai tsaye. Wassalamu alaikum.